Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi depositing ga wanda yake da hali zai yi depositing ɗin $5. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda ake depositing. So idan wannan shine farko zuwa ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka zaɓi all, ta yadda duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan idan kana buƙatar shiga Telegram channel ɗinmu ko kuma group WhatsApp ɗinmu, akwai number waya ta a screen ɗin wannan bidiyo, ko kuma ka duba link ɗin number waya ta ko group ɗinmu a cikin description ɗin wannan bidiyo ko comment section, wanda za ka iya joining kai tsaye insha Allah. So kamar yadda kuka sani, mun ce a wannan $5 da za mu saka, za mu yi taking risk na $5 ne, sakamakon cewa tsarin project ɗin ya sauya. Wanda a yanzu dole sai mutum ya ɗan yi depositing ɗin ko da $5 ne, sannan za su ba shi dama ya dinga withdraw. Sannan kuma akwai wani tsari da suka sauya, wanda idan mun duba, idan za mu yi withdrawal, yauwa, idan za mu yi deposit ɗin ba, so za mu zo mu taɓa wajen wannan finance ɗin. So idan kun taɓa wajen wannan finance ɗin, zai kawo ku gurare kamar haka. Nan shine ɓangaren da in za ka yi depositing za ka zo ka ɗauki wallet address, nan kuma shine ɓangaren da in za ka yi withdrawal. So idan ba ku manta ba, a sanda muka fara wannan project ɗin, so za ku ga 2000 point shi ke daidai da $1. So wanda kuma yanzu sun mai da shi 10,000 point shi ke daidai da $1. Mu muna kyautata musu zato akan cewa suna son project ɗin nasu ya lasting, shi yasa suka mai da 10,000, ta yadda mutane zai zama withdrawal ba zai zama akai akai da sauransu ba. So mu muna kyautata musu zato, insha Allahu muna sa rai za mu samu wani abu a cikin wannan project ɗin. Sannan kuma muna kyautata musu zato sun yi hakan ne don project ɗin ya daɗe. So a taƙaice dai zan ɗauki risk ɗin $5 kamar yadda na ce muku zan saka, wanda idan zan yi depositing a nan gurin zan zo in zaɓi USDT BEP20. Wasu da yawa suna ce mun idan sun je yin depositing wai ana ce musu sai $10, sai $10. To ka ɗauki USDT BEP20, wannan USDT BEP20, ita za ka taɓa. Sannan muna sai da dala, idan kana son ka siya sai ka mun magana insha Allahu. So idan ka zo ka taɓa wannan USDT BEP20 ɗin kamar haka, so kana taɓawa a nan gurin za ka gani, a nan gurin za ka gani, za ka ga sun ce maka automatic ma za ka ga sun sa maka $5. Idan kana so ka sa fiye da $5 sai ka goge sai ka ƙara. To amma ni $5 zan sa kamar yadda na faɗa muku, za su bani 5000 point, sai in zo in taɓa nan gurin. So ina taɓa top up ɗin nan, so automatically za su bani nan gurin, za su ce in copy wannan wallet address ɗin. Idan na kwafa sai in je in turo wannan $5 ɗin, sai in zo in copy wannan wallet address ɗin mai 4 ƙarshe. So idan na copy wannan wallet address ɗin kamar yadda kuke gani, to gashi dai na taɓa ko copy ɗin yayi. So bari zan shiga cikin wallet ɗita da zan turo wannan $5 ɗin. So gashi na zo ciki, ina da dala 7.5. So gashi nan zan paste. So zan zo in saka $5 kamar yadda na faɗa musu. So gashi ina jira su bani dama. So yauwa, gashi na saka $5. So kun gani successful, na saka $5. Sai in dawo ciki. Idan na dawo ciki kamar haka, so zan yi refreshing sai in jira domin su yi confirm. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, wanda da point ɗina idan kun lura sosai guda 14,000 ne, yanzu sun ƙara min guda 5,000, ya zama guda 19,000. To yanzun nan sai in zo in ƙona wannan guda 5,000 ɗin da suka bani. Zan zo in siya wannan, zan siye shi guda, dama ina da shi. So zan ƙara biyu, uku, huɗu, biyar. So kun ga na ƙara da wannan guda 10,000 da suka bani. Idan kun duba a nan gurin za ku ga zan dinga samun point guda 5,250 a duk 24 hours. Insha Allah bidiyo na na gaba zan nuna mana yadda za mu yi withdrawal successful insha Allah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.